Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai
Jibrin.
Na?
Me ka fuskanta da waɗannan abubuwa da suka faru da mu?
Ranke daɗe, na fahimci sakamako ne, hisabi ne daga Ubangiji, shine abin da ya same mu. Saboda mun rasa duk wata kima da kuma wani matsayi da muke da shi. An kele mana da su.
To me ya jawo hakan?
Ranke daɗe, ai ina ganin zaki fi ni sanin wannan amsar.
Eh, haka ne. Tunda ni na rasa matsayina da kuma muƙamina. An zubar min da ƙimata a gaban maƙiyana, kuma an haɗa baki da abokiyar gabana an sauke ni daga kan kujerar da nake takama da ita. To yanzu ya kake ganin zan yi?
Ranke daɗe, ina ganin da mun yi haƙuri, mun miƙa wuya, mu yadda da wannan ƙaddarar da ta same mu, saboda daga Ubangiji ne.
Jibril, wannan yake damun ka ne? Me yake damun ka? Ina so ka sani, idan da a ce wannan hukuncin Ubangiji ne, da Hajiya Sara ita ta tafi kowa tozarta. Don haka wannan abin da ya faru da ni shirya shi akai. Kuma kai ma ya kamata a ce ka hankalta ta yadda mai girma Matawalle ya ce maka. Ita ce ta sa aka sauke ka daga kan kujerarka aka ɗora Umar Hashim. Me yasa ta yi hakan? Jibrin, ya kamata ka tambayi ƙwaƙwalwarka. Duk mutumin da kaga Hajiya Sara ta ƙulla mu'amala da aiki da shi, to tana da alaƙa da shi ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne. Ka yi tunani, FA da Hajara sun cure guri ɗaya. FA tana yi wa Hajiya Sara aiki ne, to amma me yasa suka haɗe kai da Hajara? Jibrin, duka wannan tunanin bai zo maka ba?
To yanzu me za mu iya yi? Baccin ba mu da wata fawa.
A'a Jibrin, mu ko muke da sauran fawa. Ni zan koma gida na zauna. Ai haka mai girma Matawalle ya faɗa ko? Kai kuma za ka ci gaba da aiki a babbar ma'aikata. Don haka ina so da ni da kai mu haɗu mu rama abin da Hajiya Sara ta yi mana.
Ranke daɗe, ba na tunanin zamana a cikin wannan ma'aikatar zai ɗore, saboda mai girma Matawalle ya ce Umar Hashim ya mun hukunci. Sannan kuma Hajara ta ce za ta nemi ofis ɗin Umar Hashim da ya bari domin ta hukunta mu.
Ƙwarai. To da wannan damar za mu rama dukkanin abin da suka yi mana. Kuma ina so na gaya maka, babu shakka kuma babu makawa, sai na dawo da matsayina fiye da na da.
Ranke daɗe, to ta yaya haka za ta faru? Baccin an sauke ki akan mukaminki, kina ganin mai girma Matawalle zai dawo da ke ne?
A ɓangaren ka za ka dawo da dukkan abin da ka sata. Wannan shine hukuncin da za a yi maka.
Sannan kuma a ɓangaren Hajiya Sara, za mu tanaji hujjojin da za mu tona mata asiri. Sannan kuma daga ɓangare na, idan mai girma Matawalla ya matsa daga wannan, to zan gaji Umar Hashim da kujerar da yake kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Allah ka ba mu albarkar wannan rana ta Lahadi. To jama'a masoya, kar ku manta cewa yau Lahadi fa, ku je ku ci gaba da subscribing domin ci gaba da kallon Izzar So da ma sauran wasu shirye-shirye na wannan tasha tamu mai albarka ta Bakori TV. Nagode.
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, ita kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙa shi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Jani Talau. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, ita kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Jani Talau. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin? In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma ba ta taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa Ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, da kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙa shi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Jani Talau. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta babu babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, da kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, Domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙa shi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Janital. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, da kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙa shi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.
Domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Janital. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta babu babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, da kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai.
Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Janital. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, ita kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da haka? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Janital. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa?
Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, da kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Jani Talau. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka.
Sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba. Domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, ita kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Janital. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta babu babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, ita kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle.
Bayan ta kira Mai Girma Matawalle ne, Mai Girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta Mai Girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawo kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama jani talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai jani talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Janital. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar Mai Girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, da kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira Mai Girma Matawalle. Bayan ta kira Mai Girma Matawalle ne, Mai Girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta Mai Girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan?
Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba. Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ho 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 ho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama Jani Talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai Jani Talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Jani Talau. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle. Bayan Hajara ta zo ma'aikatar ne ta tona mata asiri a yayin da ake ƙoƙari a kwaɗa Umar Hashim mari, da kuma ta zo ta ɗauki mataki da gaggawa ta kira mai girma Matawalle. Bayan ta kira mai girma Matawalle ne, mai girma Matawalle ya zo yanke hukunci akan hakan. Tabbas hakan bai mata daɗi ba, domin ta ji zafi a zuciyarta, domin a cikin jama'a aka kunyata ta. Mahaifinta mai girma Matawalle ya kore ta daga wannan ma'aikatar. Bayan ya kore ta daga wannan ma'aikatar, ya yi ikirarin cewa ta koma gida ta zauna. Ko iya zaman gidan zai ɓata mata rai matuƙa, domin ba mace ce ba wacce ta saba da zaman gida. Ta saba kullum ta fita aiki, ba wai ko da yaushe ta zauna a gida ba, ba tare da wani dalili ba. Turƙashi, shin ya kuke ganin Hajiya Hajara ta zauna a gida? Me kuke tunanin zai faru game da hakan? Ku biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon. Mu dai fatan mu dai kawai ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kaɗai zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu kuma sharu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Domin mu babban burinmu shine mu nishaɗantar da ku, mu faɗakar da ku a kowane lokaci, sannan kuma a wannan tasha tamu mai albarka. Shin ya kuke tunanin rayuwar Hajiya Nafisa za ta kasance idan ta koma gida? Tabbas ba za ta ji daɗi ba, rayuwarta za ta kasance wani iri gaba ɗaya. Tun a yanzu ma alamu sun fara nunawa. Rayuwarta tabbas za ta yi wani iri, sannan kuma ba za ta ji daɗin zaman gidan nan ba.
Ita abin da zai fi ɓata mata rai ma shine abin da Matawalle ya mata a cikin jama'a, domin tabbas hakan ya ɓata mata rai. Ba ta da yadda za a yi, mahaifinta ne, dole ta yi haƙuri ta rungumi abin da ya zo mata, tunda dama can ita ta jawa kanta. Ohohohoho. Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan ja. To fa ita Hajiya Nafisa ta ja ruwa, ruwan kuma ya ja ta. Shin ita ce tsuntsuwar kenan? Tabbas a cikin shirin ta zama Jani Talau, domin duk inda mutane suka ja ta, kawai tafiya take ba tare da wani abu ba. Direct ta zama dai Jani Talau ɗin kamar yadda ake faɗa a cikin shirin, inda Umar Hashim ya gaya mata sunanta Janital. Mu dai burinmu shine ku gaya mana ra'ayoyinku a filin tsokaci. Shin wanne kuka fi so tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Sannan kuma waye ya fi burge ku a cikin shirin?
In dai kana ɗaya daga cikin masu kallon shirin fim ɗin Izzar So, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon.
Amma muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas jarumai wayannan guda uku su ne manya-manya a cikin shirin Izzar So wanda ake yi a yanzu. Wato Umar Hashim, Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Su ne a yanzu aka fi so a cikin shirin, sannan kuma suke cakwakiya matuƙa, musamman ma yadda aka kori Hajiya Nafisa a cikin babbar ma'aikata. Tabbas hakan ya ɓata mata rai, domin ba a san ta ba aka kore ta daga wannan ma'aikatar. Ta zata za ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, sannan kuma bai taɓa tunani wai a ce yau asirinta zai tonu ba. Domin tana taƙaho da cewa ai wannan ma'aikatar ta babanta ce. Tun a baya tana tunƙaho ita kaɗai ce 'yar gidan Matawalle. Ohoho, ba da san akwai wani ba, bayan wani akwai wata. Kamar inda Hajara ta bayyana a gidan, inda tabbas ba ta ji daɗin hakan ba, domin hakan ne dalilin da ya sa ta ci gaba da hura wuta na cewar dole sai ta mulki wani abun daga cikin dukiyar mai girma Matawalle.